Kamar cursor na kwamfuta. Za ku ga gashi nan ina nuna wannan MX Player ɗin, amma ba hannu ne na ne yake nunawa. Za ku ga cursor ne yake nunawa, wata alamar arrow kenan. So wannan Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usain Alkhairi Tech. Kamar yadda muka yi wani bidiyo da ya gabata akan yadda ake ƙirƙirar fake chat a WhatsApp, yau kuma insha Allah a wannan bidiyo za mu kawo wata hanya wadda za ka inga yin amfani da cursor wayanka ta koma kamar kwamfuta, ma'ana ka dinga nuna abu. Wannan hanya za ta yi amfani matuƙa sosai idan kana so ka inga yin tutorial ko kuma kana yin yawan editing, kana nuna abubuwa domin sauƙin fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Ku duba description na wannan bidiyo, sannan kuma ku duba comment section, zan ajiye link na wannan application. So bayan ka yi downloading din wannan application din mai suna AZ Recorder, idan kuma kana da shi already ba sai ka riga ka yi downloading ba. Sannan sai ka shiga cikin Chrome ɗinka, ka kunna datan ka kamar haka. Kana kunnawa sai ka shiga cikin Chrome kamar haka. Sai ka rubuta Cursor PNG. So bayan ka rubuta Cursor PNG, za ku gan su nan, ga su nan kala-kala da dama. So sai ka zo ka zaɓi wanda ya maka. So ni yanzu ga wani nan yamun, na zaɓe shi kamar yadda kuke gani. Sai ka taɓa kamar haka, ka danne shi domin kai downloading. Sai ka zo ka taba alamar download. Bayan ka yi downloading din shi, akwai wani application shi ma mai suna PixelLab, zan ajiye muku link din shi a description, sannan kuma zan ajiye shi a comment section. So idan kana da shi nan ma ba sai ka ƙara yin downloading din shi ba. Kana tashi sai ka zo ka shiga PixelLab ɗinka kamar haka. Idan ka shige shi zai buɗe maka kamar haka. Sai ka taba alamar delete ɗin nan. Kana taba alamar delete zaka goge wannan rubutun kenan. Bayan ka taba alamar delete, sai ka zo ka taba alamar nan. Kana tabawa sai ka zo ka taba alamar import ɗin nan. Bayan ka taba alamar import, za a kawo maka abubuwan da yake cikin wayanka da kai downloading. So sai ka zaɓi cursor ɗin kamar haka. Yanzu misali wannan ai kun ga shine na yi downloading ɗin shi. Ina taɓawa kamar haka, za ku gan shi gashi nan ya fito. To sai kai adjust ɗin shi kamar yadda kuke gani. Dan ka ga dama ka mai da shi ƙarami, in ka ga dama ka mai da shi babba. So sai ka zo ka taɓa alamar good. Bayan ka gama adjust ɗin shi, kana taɓa alamar good ɗin nan, sai ka zo nan gurin ka ƙara buɗa shi, ka ƙara buɗa shi kamar haka. So bayan ka gama buɗa shi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Wannan alamar za ku ga erase color ɗin nan. Kana taɓa shi sai ka zo ka taɓa alamar kunnawa ɗin nan. Kana taɓawa za ku ga gashi nan color ɗin yayi erasing, amma bai yi erasing sosai ba. So sai ka zo ka taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani, ka ɗan rage shi. Kana rage shi, kana rage shi kamar haka, za ku ga yayi sosai ya fita. So bayan ka gama hakan, sai ka zo ka taɓa alamar nan kamar yadda kuke gani. Kana taɓawa sai ka zo ka taɓa alamar transparent ɗin nan. Kana taɓa transparent, za ku gan shi a haka ya fito sosai. So a nan za ka ƙara yin adjust ɗin shi, ya danganta da yanayin yadda kake son girman cursor ɗin ya kasance. So bara in ɗan rage masa tsayi kamar yadda kuke gani a haka. Na ɗan rage masa faɗi, na rage masa tsayi. So kana gama yin haka, sai ka zo ka taɓa alamar nan ta save. Kana taɓa save, sai ka zo ka yi save as image. Kana taɓa save as image ɗin nan, sai ka zo ka taɓa save to gallery. Kana taɓa save to gallery, sai ka bar shi ya gama yin saving. Bayan ya gama yin saving, sai ka fito waje. Kana fitowa waje directly, sai ka zo ka shiga cikin AZ Recorder ɗinka. So kamar yadda dai kuke gani, gashi nan na shiga cikin ta. Sai ka zo ka taba alamar setting ɗin nan. Bayan ka taba alamar setting, sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, ka yo ƙasa kamar haka. Idan kai ƙasa, za ka ga akwai wani show logo only, text and logo. So kana tabawa zai buɗe maka kamar haka. Kana tashi wajen nan da aka rubuta image, da yake ni yanzu ina amfani da shi, Wannan image ɗin da kuka gani shine asalin wannan cursor ɗin da nake amfani da shi. Da zan ɗauke shi kamar haka, za ku ga ya fita. Ina taɓa show logo, za ku gan shi ya dawo. So kana tashi sai ka taɓa image ɗin nan. Bayan ka taɓa image, za ku ga a PixelLab ɗinka, application ɗinka na PixelLab, cikin folder za a kawo ka directly. Za ku ga ga cursor nan har guda uku. So sai ka zaɓi wanda ya ma. Kana tashi ka zaɓi wannan, za ku gan shi gashi nan ya fito kamar haka. So kana tashi nan size ɗinsa ne za ka ƙara kamar yadda kuke gani. Idan ka ga dama kan bai da shi babba, in ka ga dama ka mai da shi ƙarami. So ta wannan hanyar za ka iya amfani da cursor a cikin wayarka ta koma kamar kwamfuta, sannan kuma za ka ci gaba da yin amfani da shi ba tare da ka samu wata matsala ba. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel nan, kar ka manta ka danna mana alamar like a wannan bidiyo. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin videos da suka shafi technology.